Ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara ta 2023 ita ce ranar da galibin gwamnonin tarayyar Najeriya za su cika shekaru 4 ko kuma takwas takwas a kan kujerunsu na gwamnoni, wanda kuma daga ranar ne za su miƙa mukamansu ga waɗanda suka gaje su. Gwamnoni bakwai ne dai za su miƙa mulkin a ranar 29 ga wata idan Allah ya kai mu, wanda daga nan kuma su koma rayuwar fararen hula tare da sauraron a dafa a miƙo. To amma dai wani lamari da bincike gano shine duk da irin tsananin rayuwar da 'yan Najeriya ke ciki, waɗannan gwamnoni za su sharɓi kuɗaɗe masu tarin yawa. Sun haɗa da Nyesom Wike, sai kuma Ifeanyi Okowa, sai Udom Emmanuel da kuma Abdullahi Umar Ganduje, sai Badaru Abubakar da kuma Bello Matawalle, sai Ben Ayade da kuma Okezie Ikpeazu, haɗi da David Umahi na jihar Rivers. Su ne gwamnonin da za su amfana da ladan kammala aiki, wato dai fansho da garatuti mai gwaɓin gaske a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke tsaka da wahala. Ƙarin gwamnonin da za su amfana da wannan kaɓakin kuɗi daga lalitar 'yan Najeriya duk da irin azabar raɗaɗin rayuwar da suke ciki sun haɗa da Ifeanyi Ugwuanyi, sai kuma Samuel Ortom, Darius Ishaku, Abubakar Bello, Abubakar Bagudu, Nasir El Rufa'i, sai kuma Simon Lalong, Aminu Bello Masari, Aminu Waziri Tambuwal. Gwamnonin waɗanda galibinsu shekaru 8 suka shafe a ofisoshinsu za su amfana ne da wannan kaɓakin arziki da za a saya musu gidaje masu tsadar gaske, sai kuma rayuwa mai tsada da kuma ababen hawa masu yawan gaske, duka dai a cikin kuɗaɗen 'yan Najeriya. Kazalika ƙari daga abin da gwamnonin za su amfana da shi, duk kuwa da cewa tsawon lokacin da suka yi a ofis da kuɗaɗen talakawa ake biyan su, sun haɗar da saya musu motoci na alfarma, sama musu jami'an tsaronsu na musamman da za su kula da lafiyar su har ma da ta iyalansu, wanda kuma da yawa yawan waɗannan dokoki da kansu suka ƙirƙire su a jihohinsu har ma dai an tabbatar da su. Ga misali, a jihar Kano gwamna da mataimakinsa za a ba su kaso 100% na albashinsu tamkar lokacin da suke ofis, da kuma samar musu da gidaje na alfarma a unguwanni na alfarma masu ɗakuna shida manya-manya, ga kuma kula da lafiyarsu da ta iyalansu kyauta a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso har dai zuwa waccan rana ta 29 ga wata. Kazalika kuma dokar ta ci gaba da cewa hatta gwamnan da mataimakinsa za su amfana da kwatankwacin abin da suke amfana da shi tamkar suna ofis. Ga gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, wanda aka tiƙa da ƙasa ranar 28 ga watan Mayun da ya gabata. A jihar ta Zamfara bayanai na nuni da cewar dokar fansho da aka yi tun ta shekarar 2006, gwamna da mataimakinsa har ma dai da wasu tsirarin mutane za a ci gaba da ba su kwatankwacin albashinsu sanda suke ofis, da kuma ɗaukan musu masu yi musu hidima mutum bibbiyu, har ma da sama musu manya-manyan motoci na alfarma, duka dai daga cikin kuɗaɗen al'umma, tamkar lokacin da suka shafa shekaru 4 ko 8 a ofis. Ga kuma masu tuƙa su a motoci guda biyu, sai kuma duba lafiyarsu a gida ko kuma ƙasashen duniya inda duk suka zaɓa da kansu, duka dai su da iyalansu, duka dai da kuɗin talakawa. Dokar dai a jihar ta Zamfara ta ce duk wata gwamna zai amfana da naira miliyan 7 a matsayin fanshansa. To amma a zamanin tsohon gwamnan jihar Abdulaziz Yari ya mai da shi naira miliyan 10 ga duk wani tsohon gwamna a jihar, sai kuma mataimakinsa zai amfana da naira miliyan 5 a duk wata, kamar da yadda majalisar dokokin jihar ta zartar. To sai dai duk wannan fa na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kuka gami da tsitsitsin rayuwa mai tsananin da suke ciki.